Za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Siraɗin Rayuwa.
Na gode, ni ce da godiya ai mai gado, saboda yadda kike min ɗin nan, sai ƙalilan masu amana.
Sai ku kasance da ni domin jin yadda wannan littafi mai suna Siraɗin Rayuwa ya ƙunsa.
Tsawon lokaci ko cokali ban taɓa nema na rasa ba. Ai kuwa kin ga ba duk mutum ba.
Siraɗin Rayuwa, babi na farko.
Ungo cikin kuɗin sadakar dai, na ba da wani abu.
Bismillahir Rahmanir
Ai dai ai dai na yi, tunda na fitar komai ƙanƙantarsu.
Malam Bilyaminu Usman haifaffen Bafulatanin Nijar ne.
1,000 ta sake miƙo mata.
Ta wani fannin kuma ɗan ƙasar Kaisa kuma Bahaushe magidanci mai halayya da ɗabi'u
Da ta haɗa kuɗaɗen hannayenta, sai ta ga ta kusa tasamma 5,000. Abin da ba za ta iya tuna yaushe ne hakan ta faru ba.
da al'adu irin na wasu daga bara gurbin Hausawa waɗanda ba su gama fahimtar abin da addini ya yi magana a kai ba kan iyali da haƙƙoƙinsu da ke bisa wuyan dukkan wani magidanci, wallau saboda jahilci ko kuma sun take ne da gangan bisa son zuciyarsu da soye-soyen rayuka.
Riƙe kuɗi masu yawa har haka ba. Har ta miƙe ta sake dakatar da ita. Sake zama 'yar nan, ki dangwali alfanun riƙon amana. Ta yi magana tana janyo ƙullin uban kayan da ta shigo da su, tana sake cewa, yau mu ma mun dangwalo, mun dangwala har mun gode wa Allah. Kayan ɗiya kuma jinin sarauta.
Haifaffen Agadez, iyayensa dukkaninsu sun kasance zallar Fulanin Nijar.
Yau ni Luba a hannuna. Mu ma za mu raɓa wa jikinmu irin suturarsu, mu ji abin da suke ji.
Fatauci da neman kuɗi ya kawo shi ƙasar Kaisa, waɗanda a yanzu ita ta zame masa mazauni na dindindin.
Wannan karamci nasu ya isa. Tana maganar tana ƙoƙarin buɗe ƙullin kayan. Tana kwance kayan, wani daddaɗan ƙamshi na musamman ya buɗe wajen.
Shiga da saninki kusan shi ne laƙabin da mutane suka yi wa gidansa bayan da halayyarsa ta fito ƙarara na auri sake.
Kaya ne fago guda kamar za a sance dila. Namijin ɗaurin da aka yi masa ya sa ba ka ganin yawansu sai an buɗe.
Mutum ne ma'abocin aure-aure, wanda har hakan ya zame masa jini da tsoka. Bai kuma ɗauke shi a wani abin aibu ko abin Allah wadarai ba.
Zauna ki lissafa duka ƙannenki ki zaɓar musu, kowa ya saka. Yau Fulani ina jin juyen kayan durowa ɗinsu suka yi.
Ya auri mata aƙalla da suka doshi 10, wanda mafi yawa daga cikinsu kowaccensu tana da yara a gidan, wallau maza ko mata.
Ki zaɓi na zaɓa sai na saida na saidawa, na ba da na bayarwa. Don ba shakka waɗannan kaya yadda suke fes kamar ba a sanya su ba.
Yana da tarin yara da suka kusa su 25, wanda dukkaninsu warin takalmi ne, mutum biyu uku uwarsu daban, har da masu mutum ɗai-ɗai da uwarsu ta haife su su ɗaya tak.
Ƙaramin kuɗi zai samu da su ba. Allah mai gado. Murmushi ta kuma saki, wannan karon mai sauti. Tana sake jinjina son kuɗi irin na Umma Luba. Kaya ne masu asalin kyau, daraja da tsada, wanda duk wanda ya kalla ko da baka san kuɗinsu ba, amma ka sani ba masu ƙarami ko matsakaicin kuɗi ba ne ba.
Cikin wannan gidan mai tarin harƙalla. Kamar yadda Bilkisu take 'ya ɗaya tilo da mahaifiyarta cikin gidan ta haifa.
Tana jin Umma Luba na ci gaba da sambatu gami da bata labarai.
Kusan duk wannan tarin yara nashi, yara mata sun fi yawa, sai dai mazan da aka soma haifa masa na farko-farko, mutum uku daga ciki sun tasa, babu wani batun samun sauyi
Ta tsugunna tana duba su. Hauwa'u tana zaɓar wa kowa, duk da sauran ta san sun musu yawa, amma haka ta ɗaukar musu. Tana kintatar za ta bayar a maida musu daidai jikinsu. Ana abu a masarautar Kaisa, wani abun ma sai jibi idan Allah ya kai mu.
na wani tallafi daga tasawar da suka yi, domin su ma kowannensu ta kanshi yake yi, ci, sha, sutura ko muhalli mai kyau bai cikin tsarinsa, bare a kai ga jigo kuma uwa uba ilimi.
Ta kai ƙarshe tana sakin guɗa, da alama dai cikin nishaɗi take. Sunan masarautar da ta je ya fito daga bakin Umma Luba. Sai ta ji duka kayan sun fice mata a rai.
Hasali ma za a iya cewa bai san kwana da tashin wani cikin iyalin shi ba.
Afnan ita ce abu na farko da ya soma faɗo mata a rai.
Kowa yana riƙe ne da kanshi.
Kenan kayan sun fito ne daga gidansu?
Sai dai kash, duka waɗannan halayyan nasa, hakan bai hana a bashi aure ba a duk sanda ta busa mishi ko ranshi ya raya masa ya yi katari da budurwa ko bazawarar da ranshi ya kwanta, to fa ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen zage dantse da ƙarfin aljihunsa ko da ƙarfin aljihun wasunsa ta hanyar cin basussuka ya kashe mata kuɗi ya kawo ta gidan shi.
Wala Allah ba za a rasa nata a ciki ba. Sai ta ji kamar ta bai wa Umma Luba kayan, amma hakan ba zai yiwu ba, saboda niyyar alkhairi ta yi a gare ta. Dole ta haɗa kansu ta ba ta leda babba ta saka, ta yi mata godiya tana ta fitowa. Kamar yadda ta ƙudurta ɗin, bata koma gida ba sai da ta shiga makaranta ta ba da haddar da ke kanta, saboda ba ta son ta rasa rana ɗaya cikin ranakun zuwanta makarantar, musamman da a yanzu suke gab da kammala haddace ƙananan littattafan addini su tafi zuwa manya.
Dukkan matar da ya aura takan fantama a lokutan da take cikin amarci, takan yi yadda take so, ta kuma yi yadda ta ga dama. Sai dai kuma da zarar wannan dama ta suɓuce daga hannunta, shi kenan ita ma za ta shiga sahun 'yan ci da kai da neman na wanki da wanka, wanda hakan kan sanya wasu kasa jurewa, wasunsu sukan kai har su haihu, yayin da masu zuciya a kusa, masu ƙarancin haƙuri kan tafi da ciki su haifa a gida, bayan wani lokaci su dawo masa da yaro ko yarinyar da aka samu.
Ba ƙaramin daɗin karatun take ji ƙwarai da gaske ba. Ko da yaushe takan gode wa Allah wanda bayan ya hana ta wasu abubuwa na rayuwa, amma bai hana ta hasken ilimi da ƙaunarsa ba. Ba ita ba ƙannenta ba, a yanzu ba za ka kira su jahilai ba ta fannin addini, tunda alhamdulillah dukkaninsu suna zuwa makarantar allo da safe, su je ta magariba bayan sallar magariba. A hanya take tunanin abin da za ta siya musu su ci, saboda ta san bata bar musu abincin dare ba, haka nan babu yaƙinin za a ba su su ci.
Cikin dukka matan da ya aura, mutum biyu ne tak suka iya jure zama da shi.
Ta so siya musu wani abun, amma duka abin da ta lissafa zai ja kuɗi ne.
Mace ta farko ita ce Kartume, wanda ita ce matarsa ta uku da ya aura.
Sai taliyar Hausa ta faɗo mata a rai, idan ta siya kuma akwai ɓata lokaci kafin dahuwarta, mai yiwuwa su ƙosa ko wasu daga cikinsu ma su yi bacci.
Tana da yara a gidan ba laifi, hakan an taka ma sa'a ka'in da na'in, tana ɗaukan nauyin kanta da na yaranta. Hakanan cikin yaran takan yi wa wanda ta ga dama.
Sai ta wuce gida kawai tana fatan a samu sauran abincin sayarwa wajen Umma Katti, tunda ba a rasa ta da saura ba.
Hatta shi kansa Malam Bilyamin wani lokacin yakan ci cikin arzikinta.
Tun daga sauran gidan mamaki ya cika ta fal, jiyo muryar mahaifinsu yana hira cikin walwala da dariya.
Hakan ya sanya babu ganin girma ko girmamawa ko ganin mutunci a tsakaninsa da Katume. Idan ta haɗa su, babu wanda ba zai ji kansu ba.
Allah alhakimu, yau kuma wane manzon rahamar aka saukar mana?
Ba ta shakka ko shayin zazzaginsa ko lafta mishi baƙaƙen maganganu.
Ta yi wa kanta tambayar, zuciyarta cike fal da mamaki. Ba za ta iya tuna lokaci na ƙarshe da ta ji shi cikin irin wannan yanayin ba, cikin tsakar gidansu ba.
Hakanan yake zaune da ita, shi ma saboda wataran yakan jingina da ita ne.
Idan ma za ta tuna ɗin, za ta iya cewa tun auren shi na ƙarshe da ya yi suka rabu.
Sa'an nan ta zama tamkar wata kujera a gidan. Duk wani harƙallarsa da auri sakinsa a gaban idanunta yake yi.
Da wannan tunanin ta ƙarasa kutsa kai cikin gidan.
Bata sake daskarewa ba sai da ta gan shi tsakiyar yaran.
Hakan za a yi zaman a gama, ya sallami mace ya sake ta, ya jajibo wata kuma.
Ko'ina farantai nashe-nashe da shinkafa da miya.
Mace ta biyu da ta juri zama a gidan ita ce Maimunatu.
Kowa na kaiwa baka. Da ta lura da kyau ma sai take ganin kamar tsokokin kaji saman abincin.
Maimunatu, macen da bai taɓa auren matar da ya ji son ta cikin jiki da zuciyarsa ba irinta.
A haka ta dinga takowa idanunta a kai, tana jin tamkar mafarki take yi.
Macen da ya so har zuwa ran da ta bar duniya.
Ke meye haka? Kalli gabanki mana.
Macen da har yau yake mararinta duk da ƙasa ta rufe idanuwanta.
Idan kuma yunwa kike ji, ki je ki amshi naki abincin wajen Kattime. Muryar mahaifinta kenan da ke magana yau cikin cikakkiyar isa, saboda cikakken awo da cefanen da yake ganin ya yi.
Macen da ba ta taɓa ɗaga kai ta kalle shi duk da mugun halayyarsa. Yakan ce Maimuna ta yi, saboda ta so shi, ta ƙaunace shi, ta kuma zauna da shi duk da bambancin ahalin, daraja, nasaba, kyau, arziki da dukiya da ke tsakaninsu ta zarce mai yawa a tsakaninsa da Maimunatu.
Maganar tashi ta ja hankalin 'yan uwanta kan shigowarta. Duka suka bar abincin suka yi wajenta. Wasu suna mata sannu da zuwa, yayin da wasu ke ta faman nuna mata shagalin da suke yi a gidan nasu yau, wanda sun manta rabonsu da samun ko da arzikin fara da mai da gishiri bare miyar kaji.
Amma duka bata duba wannan ba. A zamanin ta nuna shi ta kuma zaɓe shi cikin dubban samari masu kyau, dukiya da aji da take da su a zamanin.
Wasu daga cikinsu ma naman suke ta tura mata ta ci. Sai ta maida hannayensu cikin sanyin jiki, don ita sam abin bai mata ba, haka nan bai burge ta ba.
Mahaifinta ɗan kasuwa ne da ya yi suna, haka nan ya shahara wajen arziki, kamilin mutum mai nagartar halayya.
Su ma don ba su gama sanin ciwon kawunansu ba ne. Ta tabbatar da walakin hakan.
Nagartarsa ta sanya bai duba matakin arzikin Bilyaminu ba.
Haka nan kawai akwai wata a ƙasa. Cikin tattausan muryarta da take tsarin halittarta ta ce, "Na gode, maza ku zauna ku ci.
A wancan lokacin ya ɗauki Maimunatu ya ba shi. Duk da cewa su biyu tak Allah ya azurta shi da su a duniya.
Ku ji min ja'irar yara, yo ita ma da nata kason ai.
Duk da tarin wahala da fama da take a cikin gidan, bata taɓa fasa halin da take ciki ba.
Ban son kilbibi, idan za ku zauna ku ci ku zauna." Baban nata ya kuma faɗa.
Tun mahaifinta suna da rai har Allah ya ɗauki abinsa, hakan ta ci gaba da zama da shi.
Duk sai suka zauna suka ci gaba da cin abincinsu. Sai a sannan ta dubi sashen da baban nata yake a ladabce ta ce, "Barka da wuni baba, an wuni lafiya?"
Sam babu jituwa tsakanin Bilyaminu da ƙanwar Maimunatu mai suna Zuhuriyya, saboda yadda take ganin yana gasa 'yar uwarta.
"Lafiya lau, sai yanzu kike dawowa?" Ya faɗa kamar yana ganin ta kai dare da yawa. Kai ta jijjiga kawai.
Ita kuma ba ta ɗaga kai bare ta nuna mishi ɓacin ranta.
"Eh, na tsaya makarantar dare ne." "To madalla," ya amsa yana saka lomar shinkafa bakinsa.
Tsabar sanyin halin Maimunatu ya kai hakan. Tun Zuhuriyya na budurwa idan ta zo gidan ba ta kwana.
Miƙewa ta yi za ta wuce ɗakinsu sai kuma ta fasa. Ta ga gwara ta soma sauke nauyin bashin kuɗin Umma Katti a kanta.
Iyakarta awa biyu uku ta yi tafiyarta, don ta ce ba za ta iya ganin baƙin ciki da takaici ba.
Saboda haka ta sauya akalarta zuwa ɗakin nata.
Kusan har ta fi Maimunatu jin zafin abun, don ko gaisuwa ba ta haɗa ta da Bilyaminu.
Daidai lokacin da baban nata ya ƙwala wa Umman kira yana cewa, "Kattime, Kattime, kin ga, gwara ki fito ki sake abinki, ki ci kazarki ki sha jar miya ki gode Allah da buɗin da ya kawo yau."
Hakan ya sa yake cike da haushinta. Yakan ce, "Duk abinki dai baki isa ki raba ƙaunata da Maimunatu ba. Da na isa ɗin, ai da tuni na raba.
Wani mugun tsaki ta saki sanda Bilkisu ke saka kai ɗakin.
Wallahi da baka kai war haka tare da ita ba."
Ka hutar da yawun bakinka, ai ba sai ka faɗa ba, abinci zan ci shi, tunda haƙƙina ne Allah ya ƙwata ya ban yau.
Haihuwarta ta fari ta samu Bilkisu, yarinyar da ta fita daban a cikin ahalin gidan da 'yan uwanta gaba ɗaya. Hakan kuma baya rasa nasaba da dangin mahaifiyarta da ta ɗauko, waɗanda suke jinin Fulani.
Amma duk wani iya yinka da ɗiɗɗiginka na riga da na haddace su. Jiya ba yau ba fa, na san dai ƙarshen alewa ƙasa, to mu zuba mu gani, Allah ya ba da sa'a.
Kakarta mahaifiyar Maimunatu kuma Shuwa ce. Yadda komai na halittar Bilkisu yake daban tun tana ƙanƙanuwarta, sai ya zammana komai nata ma daban yake.
Ta ƙarashe zancen tana dukan cinya gami da zunkuɗe zanenta. Da alama masifa tana cinta. Sallamar Bilkisun ma sama-sama ta amsa mata.
Tsafta, kwalliya da ado kullum cikinsu take.
Bata bata dukkan hankalinta ba, sai da ta ji da biyan bashi ta zo mata.
Maimunatu tana da tsafta, ga son gayu da ado.
Sai ta maida kai suka yi lissafi ta cire mata kuɗinta.
Uwa uba a lokacin da takan samu kuɗi cikin gadonta da mahaifinta ya bari, na gidajen da ake mata haya da sauransu.
Ta sa hannu kuwa ta amshe abinta. Ta linke. Kanan ta tura mata kwanon abinci har guda biyu, ɗaya shinkafa ɗaya miya.
Duk wanda ya kalli Bilkisu sai ya kuma dubanta.
Ga naki kason nan.
Komai nata tsaf, gwanin burgewa.
Yau Allah ya yi babu kwanan yunwa, Umma Kattin ta faɗa tana sake gyara goyon kuɗinta.
Uwa uba ga kyau da Allah ya yi mata. Sai hakan ya sake zame mata ado da ƙawa.
Da kallo ta bi kwanukan, ita sam ko ɗaya abincin bai bata wani sha'awa ko armashi ba, saboda ba Umma Kattin ba, ko ita ta soma shanshano abin da ke shirin faruwa cikin gidan nasu.
Bilkisu na da shekara 6, Allah ya yi wa mahaifiyarta Maimunatu rasuwa. Duk da cewa a sannan tana da ƙarancin shekaru, amma ta yi kuka sosai, har hakan ya bai wa mutane mamaki.
Wataƙila ma nan da wasu 'yan kwanaki masu zuwa ne.
Kukan nata sai ya zama wani gwanin ban tausayi.
Allah ya amfana, kawai ta faɗa, tana ɗiban kwanukan ta fice zuwa ɗakinsu.
Zuhuriyya kusan ta fi kowa jin mutuwar, ba kaɗan ba.
Yaran na ganin fitowarta kuwa duka suka bi ta ɗaki, suka bar baban a nan, don dama ba wani sabo ko shaƙuwa ba ne a tsakaninsa da su.
Ta yi kuka, ta yi kuka har ta ji babu daɗi. Mutuwar 'yar uwarta ɗaya tilo da take gani ta ji daɗi, ta girgiza ta matuƙa.
Kaya ta canza, ta ninke waɗancan, don su ne na ɗan fitar, sannan ta zauna sosai ta jawo kwanukan ta soma buɗewa.
A lokacin saura watanni aurenta, amma babu yadda ta iya, haka nan ta dangana. A sannan ta so ɗaukar rainon Bilkisu, amma Bilyaminu ya ƙeƙashe ƙasa ya ce sam ba zai ba ta ba.
Daidai lokacin da Amina, wadda ita ce ƙarama a cikinsu, ta ce, "Yaya, yau abincin ya yi daɗi wallahi.
Dama can shiri suke ne, bare kuma yanzu.
Hada naman zakara irin na gidan su Hassana."
Ba ta taɓa nadamar rashin jituwarsu ba irin wannan lokacin, sai ta ji dana sanin ba ta aikata dukkan abin da ta aikata ɗin ba, sabida rasa damar ɗaukar Bilkisu da ta yi.
Ta ƙarashe maganar alamun walwala da annashuwa na bayyana mararan saman fuskarta. Sai murmushi ya suɓuce wa Bilkisun, yayin da Hauwa'u da Hannatu da Umaima suka sanya dariya.
Ta wani ɓangaren kuma sai ta sake ƙullatarsa da jin takaicinsa, saboda duk sanda ta tuna rayuwar da 'yar uwarta ta yi, duk da wadatarsu, wanda shi ne sila, sai ta sake jin ƙinsa a zuciyarta.
Wai ki ce aikin babba ne Aminatu, zakara ne ba ma kaza ba. Sai a sannan maganar ta ba wa yarinyar dariya ita ma. Ku matso maza mu sake ci. Hannatu ta zaro ido tana sha cikinta.
Ta fannin dangi ma ba ta samu goyon baya ba, kasancewar ba.
Ƙarya yaya, duk cikinmu yau ba wanda bai yi mugun ƙoshi ba.
Ni har amai ma nake ji wallahi, saboda na ta ci ne ina hutawa, don ban san yaushe za mu sake ƙoshi haka ba.
Ita ma riƙonta ake. Haka nan bikinta gab yake. Tilas ta tattara ta haƙura. Duk da yadda ta so ɗaukar Bilkisu kamar mutuwarta.
Da ƙaramin murmushi mai ɗauke da tausayi take duban su sannan ta ce, "Bakin da Allah ya tsaga, ai baya hana shi abinci Hannatu."
Sai dai kullum tana hanya tana jelan ganin Bilkisu. Duk da tarin wulaƙancin da take gani daga wajen Bilyaminu, amma ta shanye, ita Bilkisun kawai take kalla.
Daga haka ta ja abincin tana ci. Jifa-jifa suna hira, tana tambayar su abubuwan da suka faru bayan bata nan.
A sannan yarinyar bata gamu da wata matsala mai yawa ba ko matsi ba, saboda Zuhuriyya kusan kwana a gidan ne kawai bata yi.
Da yake haka ɗabi'arta take, idan ta dawo cikin hikima, a cikin hira take bugar cikinsu wasu abubuwan, wanda a nan ne idan ta ji wani kuskure da wani ya yi ko ba daidai ba, sai ta gyara mishi ko ta tsawatar masa.
Idan ta yi nawar duniya, ta tsallake kwana ɗaya bata je ba. Duk sanda ta je za ta yi mata wanka ta gyara ta, ta siya mata duk abin da ranta yake Ta wuni da ita, ta sanya ta ta ci abinci sosai.
Ya aka yi ne Hauwa Kuluwa? Bilkisu ta faɗa sanda take gama cin abincin da tsakurarsa kawai ta yi ta ture, sai ta sauke hannun daga tagumin da ta yi tana murmushi.
A haka aurenta ya tashi. To yanayin aure ba zai yiwu ta dinga sarƙaƙiya ba kullum tana kan hanya.
Yaya, duk kin fi mu kyau.
Sai ya zamana duk sati take zuwa ganin Bilkisun.
Sai na dinga ji da ma ni ce ke. Murmushi mai sauti ya suɓuce mata, har fararen jerarrun haƙoranta suka bayyana.
A sannan ta fuskanci akwai 'yan matsaloli na rashin kula daga matar uban, da shi uban ma gaba ɗaya, sai ta sake ninka kulawarta a kanta.
To, yau kuma Hauwa'u? Ni ma yaya na daɗe ina gani.
Ganin hakan ya sanya mijin Zuhuriyya sake shiga maganar karɓo Bilkisu.
Ko ƙawayena idan suka zo sai su yi ta kallon ki, su ce kamar ba gidanmu ɗaya ba, wai ke kin fi mu kyau, kalar 'yan gayu da ke.
Nan ma Bilyaminu ya ce Allah ya kashe shi, shi ba zai ba da ɗiyarsa ba.
Hannatu ta yi nata sharhin da ya sanya Bilkisu dariya dole, sai da ta tsagaita sannan ta ce, Ku ma duka masu kyau ne.
A sannan har duƙawa Zuhuriyya ta yi tana roƙonsa kan hakan, amma ya ce sam. Haka tana ji tana gani ta haƙura.
Hauwa'u, ba ki ga ma ke 'yar fillo ba ce ba?
Sai dai ta ci gaba da kulawa da Bilkisun har zuwa wasu tsawon shekaru, wanda a sannan Bilkisun ta kai shekara 15.
Gashinki ma ya fi nawa santsi da kyau. Ke ma Hannatu ba ki kallon madubi. Maganar sai ta ɗan jefa yarinyar cikin tunani.
A lokacin ne yanayin aiki ya ɗauki Anty Zuhuriyya da mijinta zuwa ƙasar Brazil, wanda za su kashe shekara 6 a can.
Yaya, ta kira sunan Bilkisu a sanyaye, wanda hakan ya sa hankalin Bilkisun ya dawo a kanta sosai.
Ba ƙaramin tashin hankalinta da na Bilkisun ya yi ba, gaba ɗayansu.
Na'am, ta amsa mata da dukkan hankalinta. Da gaske ni 'yar Fulani ce?
Sai dai maigidanta ya kwantar mata da hankali, ya kuma taya ta shiryawa Bilkisu duk abin da ta san za ta iya buƙata na tsawon lokaci.
Amma ban taɓa ganin mamana ko 'yan uwanmu ba? Tunda mamana ta tafi, ban sake ganin ta ba. Ko dai ba zan sake ganin ta ba yaya? Ko ita ma mutuwa ta yi kamar mamanki?
To, ta haɗu da uba mai son abin duniya.
Shiru ya ratsa ɗakin.
Kusan duk abin da aka aje mata shi da matarsa ake ci.
Yarinyar na dubanta tana jiran amsa daga bakinta bilhaƙƙi.
Hakan ya sanya kayan ba su yi wani tsawon rai ba, suka taru suka ƙare.
Maganganun yarinyar sosai suka taɓa ranta, suka koma sosa wani sashe mai girma na zuciyarta.
Abin da ya rage mata kawai school fees ɗinta ne, wanda shi ma don Anty Zuhuriyyan ta je ta biya na shekarun da suka rage mata.
Tausayinta ya sake ninkuwa a ranta. Kama hannun yarinyar ta yi a tausashe sannan ta ce, Mamanki bata mutu ba, tana nan da ranta.
Haka nan Islamiyya an mata total ta biya na shekarun. A sannan
Kullum tana tunaninki, kuma tana son ta ganki.
Bilkisu ta sake tantance tsakanin aya da tsakuwa, ta sake gane ɗacin maraici da rashin uwa.
Amma wataran sai dai kawai ki ganta ta zo ganin Hauwanta.
Ta gane ranar Anty Zuhuriyya, saboda cikin ƙanƙanin lokaci ta soma tagayyara, hatta da suturunta zuwa wasu abubuwa nata masu daraja.
Murmushi ya kubce wa yarinyar, cike da nuna zumuɗi da kuma fata mai tarin yawa ta ce, Da gaske Anty? Kai ta jinjina mata alamun tabbatarwa. Da gaske Jidda. Sai farin ciki ya mamaye fuskarta.
Ta soma adabo da su, saboda ba ita kaɗai ke amfana ba.
Da wannan hirar ranar suka kwanta, yayin da suka tada wa Bilkisun tabo sosai cikin zuciyarta.
Dalili kuwa shi ne yarinya ce da tunda ta buɗi idanu, ta fahimci rayuwar gidan nasu, Allah ya zuba mata ƙauna da tausayin ƙannenta.
Don kowanne ya nuna sha'awa da son ganin mahaifiyarsa. Ina ma a ce ita ma za ta samu dama ko da sau ɗaya ta ga tata uwar, ta zanta da ita ko da sau ɗaya ne kuwa.
Kusan dukkaninsu suna ƙarƙashin kulawarta ne. Idan ka gansu sai ka rantse da Allah uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Tausayin yaran take, wani lokaci fiye da kanta, don gwara ita ta san duk wanda ya mutu, haihata haihata shi da dawowa doron duniya.
Za ta iya hana kanta ta ba su, za ta iya hana idanunta bacci su su yi, za ta iya yadda ta wahala su su huta. Sai dai a wannan lokacin dukkan wani ƙoƙarinta ya gaza, saboda ba ta da matallafi, sa'an nan ba ta da wani sana'a ko aiki da take yi.
Amma su fa ta ƙyamaci halin mahaifinta da kan raba yaran da iyayensu da kuma kasa riƙe su yadda ya kamata. Yayin da wasu daga cikinsu iyayen ne a karan kansu suke fushi saboda abin da mahaifinsu ya aikata, su watsar da yaran.
Kafin wani lokaci tsanani ya yi tsanani, wanda ya sa ta soma tunanin wace sana'a za ta kama. Duk da ba ta da komai, ba ta da kowa, sai ta soma wankau.
A daren ranar sai da ta yi kuka sosai kafin bacci ya yi awon gaba da ita.
Lokacin da Malam Bilyaminu ya fahimci haka, nan ya dinga surfa ruwan bala'i, ba za a maida masa gidansa gidan tsummokara ba.
Masarautar Kaisa, kamar yadda muka faɗa a baya, babbar masarauta ce mai cike da iko, mulki da wata cikakkiyar izza tun shekaru masu tsawo da suka shuɗe a baya har kawo yau, wanda tana gogayya da dukkan masarautun da suke maƙwabtaka da ma nesa da ita.
Duk da gidan ba wani kyau ne da shi na a zo a gani ba, hasali ma yana buƙatar gyare-gyare saboda tsufa da ya soma yi. Tana ji tana gani ta watsar. Daga bisani ta samu aiki a maƙotan unguwarsu, gidan wata mata da ake kira da Umma Luba.
Masarauta ce da ta cika da tumbatsa da wani irin salo na mulki mai cike da adalci da ƙasaita na daban, uwa uba ƙwarjini da ɗaukaka da Allah ya yi mata.
Takan fita wajen aikinta tun safe har dare, wani lokacin ma takan kai 10 ko ta kwana a can.
Babbar masarauta ce wadda take da faɗin ƙasa, tarin al'umma, Kaisa gari ne da ya yi iyaka da Kano da Jigawa.
Idan ta tashi a aikin sai ta biya gida wajenta ta amsa. Duka-duka albashin nata 2,500 ne.
Gari ne mai albarka, noma da kiwo.
Hakan ya sa ba ya kai ma tarin ƙannen da ke gare ta ko'ina.
To masu sauraro, bari mu dakata a nan sai mu kasance a shiri.
To masu sauraro.